Mata musulmi a kafofin sada zumunta sun tattauna akan matsalolin da suke fuskanta wajen cin abinci a lokacin azumi idan suna al'ada. Wasu sun ce sukan ɓuya daga idanun 'yan uwansu maza domin kada a gansu, ko kuma su yi ƙarya saboda suna jinin al'ada. Akwai wasu matan da ba sa son su bayyana wannan matsalar saboda suna jin kunya. Sai dai kuma musulmai ba sa cin abinci tun daga ɓullowar alfijir zuwa faɗuwar rana, amma kuma banda mace mai al'ada. Shi yasa ba sa son cin abinci a idanun al'umma saboda kar a gane suna jinin al'ada. Saboda wasu matan musamman na arewacin Najeriya suna da matuƙar kunya. Akwai wata matashiya da aka tattauna da ita ta bayyana cewar mahaifiyarta ce ta gargaɗe ta da cewar idan har tana jinin al'ada kada ta bari wani ɗa namiji ya sani, in dai ba ‘yar uwarta mace ba. A saboda haka ne ma idan tana cin abinci ko tana shan ruwa, ko da mahaifinta ta gani takan ajiye ta bar wajen. Ta bayyana cewar mahaifiyata ce take ajiye min abinci a can cikin ɗakina. Kuma ta ce idan zan ci kada in bari wani ya taɓa ganina ina cin abinci. Ta ƙara da cewa akwai lokacin da ɗan uwana ya taɓa kama ni ina cin abinci, sai ya zira min ido yana kallo na. Sau da yawa ‘yan uwana maza sun sha tunanin kama ni ina cin abinci domin su kunyata ni, amma ni na ƙi barin hakan saboda gudun jin kunya a gabansu. Na so a ce ina da ƙwarin gwiwar gaya musu wannan abu fa ba laifi ba ne, kuma addini na ne ya buƙaci in aje azumi saboda ba ni da tsarki. Amma hakan ya gagara sakamakon kunya da mahaifiyata ta saka ni tun a lokacin da ina ‘yar ƙarama, da kuma umartata da ta yi kada in bari wani ɗa namiji ya san halin da nake ciki. Ba kasafai gaskiya aka fiye maganar jinin al'ada ba saboda kunya. Shi ya sa ma nake ganin mahaifiyata ba ta taɓa gaya min cewa zan yi wannan jini idan na balaga ba. A ganina dai ya kamata a kawar da al'adun da suke kawo tarnaƙi a wajen mata masu jinin haila, da ke sa su jin kunyar magana idan har suna wannan jinin hailar. Ya kamata mu dinga magana a kansa, kuma ina ganin hakan shine zai jawo mana sauyi. Ƙa'idojin azumi dai su ne: lokacin azumi musulmai ba sa shan ruwa daga faɗuwar rana har zuwa daga asuba har zuwa faɗuwar rana. Sannan kuma ana buƙatar yin niyya dai kafin ɗaukar azumi. Ana yin niyya ne ko a cikin dare kafin a yi bacci ko kuma lokacin sahur da asuba. An sauƙaƙa wa mata masu juna biyu da kuma masu taɓin hankali ko rashin lafiya, da kuma gajiyayyu ko kuma matafiya, ko waɗanda rayuwarsu ke cikin haɗari idan ba su ci abinci ba. Wata mata ta bayyana cewar iyalinta ba su da matsala a kan ɓangaren irin wannan abubuwan, domin a gaban 'yan uwanta maza takan iya cin abinci ba tare da sun tsangwame ta ba ko kuma ta ji kunyarsu. To shin mai saurare, a ganinka ya kamata mata su dinga ɓoye irin wannan al'amarin nasu? Ko kuwa ya kamata su dinga bayyana wa 'yan uwansu maza domin sauƙaƙa takura da suke shiga idan suna jinin al'ada? Mene ra'ayinku akan wannan?